Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu. Kamar yadda muka yi muku alkawari kan cewa littafinmu na Ruɗi Ne ko Buri za mu haɗa muku shi da wani littafi domin nishaɗantuwarku. To a wannan karan mun canza salo domin buƙatar mu shine ku samu nishaɗantuwa. Za mu haɗa muku littafin Ruɗi Ne ko Buri da wani shiri da muka sa wa suna Meye Gaskiyar Lamari. Shi dai wannan shiri mai suna Meye Gaskiyar Lamari, cikakken marubucinku na tashar Algaita Media, wato Zayyar Tukuntawa, shine zai ci gaba da rubuta shirin. Mu kuma mu ne za mu ci gaba da gabatar muku da shi, musamman ma ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Muna kuma roƙonku idan har wannan shiri yana yi muku daidai, to muna buƙatar ku riƙa rubuta mana ra'ayinku a ƙarƙashin wannan bidiyo, domin hakan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa sannan kuma mu fahimci abin da kuke buƙata. Idan ma ba za ka iya rubutu ba ko ba za ki iya rubutu ba, ko da ɗan dungulmin hannu ne a ɗaga mana. Mun gode. Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Meye Gaskiyar Lamari. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Wallahi na gaji ne, shi yasa tun bayan da muka kammala na ce bari in taho gida in zo in huta. Gida na nufa kai tsaye, daga baya ma haɗu da kai. Ayman ya ce ma Sultan, "Yanzu kana ina?" Sultan ya ce masa, "Ka gani nan ina Ahmad Musa Sufot, ina nan tare da Bebis." Ayman ya yi tsaki tare da faɗin, "Wannan kuma kai ya dama." Ayman ya ce masa, "Ni ma ka gani yanzu a kusa da gurin. Bari na yi fakin ɗin taksi ɗin nan a gurin abokanan aikinmu sai na ƙaraso gurinka." Sultan ya ce masa, "Babu damuwa, ina jiranka sai ka ƙaraso. Amma fa kar ka daɗe." Sultan ya ce ma Ayman. Ayman ya ce, "Babu damuwa, in Allah yarda yanzu nan zan dawo." Bayan Ayman ya je ya ajiye taksi ɗin, ya tari a daidaita sahu ya shigo, yayin da mai adaidaita sahun ya kawo shi ya ajiye shi. Ya sallami mai adaidaita sahun ya shiga ya zuwa cikin gurin. Zaune Ayman ya tarar da Sultan kewaye da ‘yan mata a kusa da shi suna ta famar yi masa tausa. Ayman ko da ya hangi waɗannan ‘yan mata sai cake a gefe, bai ƙarasa gurin da Sultan yake ba. Ganin haka ne ya sanya Sultan ya miƙe tsaye tare da faɗin, "Lallai barin hali sai mutuwa. Ni na tabbatar da tun da ya hango ku a nan to ba zai yi ƙaraso gurin nan ba." Ɗaya daga cikin ‘yan matan ce ta taɓe baki tana faɗin, "Ai wannan abokin naka ya fiye girman kai, sai ka ce shi baya ɗan ɗana wannan iskancin." Sultan ya ce mata, "A'a, ni karki yi wa abokina sharri. Abokina ko budurwa ba shi da ita domin shi ba su dame shi ba." Dukan ‘yan matan da suke gurin suka kwashe da dariya tare da faɗin, "Ka ce abokin naka saƙago ne, baya sha'awa." Sultan ya ce musu, "Kai, ya kuke ciwa abokina mutunci ne?" Shi kuwa Ayman ganin ‘yan matan suna ta dariya ne ya sa ran shi ya ɓaci ya harzuƙa. Ya dube Sultan tare da faɗin, "Malam, in ba za ka zo ba ni zan tafi. Ka zo ka tara wasu ‘yan mata masu kama da shef ɗin kara, wai kana cewa wai su ne cikakkun ‘yan mata. Ka dube su ka ga yadda suke gaba ɗayansu babu wata mai fasali, yadda ka san an ɗaura wa muciya zani. Wai su ne suke ƙoƙarin hana ka tahowa. Tabɗijan, suwaye masu shef ɗin kara?" Ɗaya daga cikinsu ta amsa tare da miƙewa tana jujjuyawa tana kallon jikinta daga ta inda ta yi kama da kara. Yarinyar ta ci gaba da juyawa cikin tsarguwa tana kallon jikinta ta ga ta ina ne jikinta ya yi kama da fasalin kara da aka gaya mata. Hakika su ma ragowar matan ransu ya matuƙar ɓaci da wannan magana da Aiman ya gaya masu. Hakan ne ya sanya su suka miƙe tare da rataye jakunkunansu inda suka tafi abinsu. Mafi yawan 'yan matan sun tafi ne suna ƙunƙuni tare da ƙananan maganganu game da maganar da Aiman ɗin ya gaya musu. Sultan ya ƙaraso gurin da Aiman yake ya dafa Aiman tare da faɗin.
Kai fa matsalar ka kenan yawa gare ka. Gashi daga zuwan ka yanzu ka korar min 'yan mata.
Sun tafi ransu a ɓace. Abokina, kai matuƙar katse mana jin daɗin rayuwa. Ina cikin holewa ta da jin daɗina, gashi yanzu ka katse mana rayuwa.
Ayman ya dubi Sultan tare da faɗin, "Kai irin waɗannan matan suka dama, ni ka sani, irin waɗannan matan ko kallo ba su ishe ni ba, kai shaida ne. Isha, wato Aisha wadda ta koma Kiristan, kai ka san cewa ba don aikin ya biyo ta kanta ba, ko kaɗan da ba zan kula ta ba. Kullum sai na yi takaicin faruwar hakan, kawai dai don babu yadda zan yi ne." Sultan ya dubi Ayman tare da faɗin.
To yanzu dai mu bar wannan maganar.
Ya ɗago kanshi ya sake duban abokin nasa cikin murmushi.
Ina mai fatan aikinmu ya yi kyau, ya tafi daidai kamar yadda aka tsara.
Ayman ya ce masa, "Alhamdulillahi, gaskiya na yi matuƙar farin ciki, aikinmu ya yi kyau kuma ya tafi daidai kamar yadda aka tsara. Ba mu samu matsala ko da ƙwaya ɗaya ba. Yanzu abin da kawai ya rage mana ita ce Isha. Ita ma Ishan gobe za ta gayyato mai gidansu gaba ɗaya, za ta gayyato shi ya zuwa gidanta, inda za su tattauna akan abin da ya shafe su. Kaga idan haka ta kasance, gobe sai mu cika aikinmu, shikenan kowa sai ya ji daɗin rayuwarsa." Dariya suka yi su dukansu suka tafa. Ayman ya dubi abokin shi Sultan tare da faɗin, "Ni ma fa na yi babban kamu." Sultan ya ɗago ya dube shi cikin mamaki.
Kamu kamar ya, wani irin kamu ka yi?
Ayman ya ɗauko wayarta ya nuna ma Sultan tare da faɗin, "Sunanta Zanuba. Yarinyar irin kalar matar da na daɗe ina nema ce. Sai dai ba lallai na aminta da ita da wuri ba, domin ina zargin cewa ita ma tafiyoyinku ce. Don kuwa ran nan a Malt na haɗu da ita tare da tsohuwar budurwarka wannan mayyar kuɗin." Sultan ya ce, "Ayo, Mira?" Sultan ya sake duban Ayman tare da faɗin.
In dai ka gansu tare da Mira, to zai wahala ka ga ba 'yar kilif ɗinsu ba ce. Amma dai kar ka yi saurin yanke hukunci, ka yi bincike sosai a kanta, ka tabbatar da halin da take ciki. Idan ya so in zarginka ya zama gaskiya, to sai ka tattara ta ka yi watsi da ita. Idan kuma ba haka ba ne, to daga nan sai ka nemi abin yi a kanta.
Sultan ya dube shi, "Amma ya aka yi wayarta ta zo hannunka?" Ayman ya ce masa, "A lokacin da muka kammala atisayen tsamar nama. A wannan lokaci ne ta tare ni na ɗauko ta a tasi. A lokacin da abin ya faru ita ma suna cikin kasuwar." Sultan ya ce,
Turka shi, yanzu dai manta wayarta ta yi a cikin tasi ɗin kenan.
Ayman ya girgida kai tare da faɗin, "Eh, mantawa ta yi." Murmushi Sultan ya yi tare da faɗin, "Tabɗijan."
Gaskiya zai matuƙar wahala ta aminta da kai, domin ka ga a gabanta ka aikata kisan kai kenan. Ya zama dole yarinyar ta tsorata da kai matuƙa da gaske.
Sultan ya ce ma Ayman. Ayman yana jin haka ya dafe kansa tare da faɗin, "Gaskiya abokina, ina cikin halin matsananciyar jarabta ta soyayyar Zannuba, na kamu da matsanancin santa a zuciyata. Wannan kuma zai iya zama jarabta da zai zama sanadin shan wahalata. Hakika ni ma na yi tunanin ba za ta iya aminta da ni ba sakamakon abin da ka faɗa ɗin. Ni kuwa na san akwai matsananciyar damuwa a cikin zuciyata, domin tun daga farkon ranar da idanuwana suka fara yin tozali da ita, na kasa samun natsuwa ko sukuni game da wannan yarinya. To sai dai tabbas na riga na san cewa hakika akwai matsananciyar sarƙaƙiya a cikin al'amarin, bisa ga abin da ka faɗa, wanda shine abin da nima nake tunani." Ayman ya dubi Sultan tare da faɗin, "Abokina, babbar damuwar shine wannan yarinyar ba wannan ne karo na farko da ta gani na aiwatar da kisan kai ba. Yarinyar ta gani a ranar da na aikata kisan kai na titin Obasanjo. Wannan shine karo na biyu da na aikata kisan kai a kan idanun wannan yarinya. Sannan kuma wata babbar damuwa shine yarinyar ta gani tare da Isha a ranar da na ganta a Malt. Wannan kaɗai ya isa ya sa yarinyar ta ƙi amincewa da ni." Sultan ya jijjiga kai tare da faɗin, "Taɓi."
Gaskiya akwai ƙalubale a gare ka, mu tafi gida ko?
Ayman ya ce masa, "Ba matsala, da mota ka zo?" Sultan ya ce masa, "Eh, da mota na zo." Cikin hanzari suke tafiya a kan titi tare da matsanancin gudu domin gaggawar su isa ya zuwa gidajensu.
Sultan ya je ya ajiye Aiman a gidansu, sannan shi ma daga baya ya wuce zuwa nasu gidan. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Aiman da abokinsa Sultan. Washe gari da safe zaune muke a falo mu da su mama muna kallon labaran ƙasa. A cikin labaran na ji an yi sanarwar abin da ya faru na kisan kan da Aiman ya aiwatar a kasuwar Singa da kuma titin Obasanjo. Abin da ake faɗa a cikin labarin shine hukumomi na neman wanda ya aikata wannan kisan kai ko kuma wanda yake da masaniya ko ya san wanda ya aikata wannan kisan kai. Ji na yi gabana ya wata irin yankewa, ya wata irin muguwar faɗuwa. Cikin wani ƙanƙanin lokaci na ji ƙirjina ya wani irin ras, wanda ni da kaina na rasa dalilin faruwar hakan. Tun bayan da na fara ganin Aiman, duk lokacin da na tuno da Aiman sai na ji ƙirjina ya buga, zuciyata tana dukan uku uku. Duk kuwa da cewa na tsani Aiman ɗin a rayuwata, ban san jin sunansa ko ganinsa, ba na buƙatar jin muryarsa ko labarinsa. Jinayi Kausar ta dafa ni tana faɗin, "'Yar uwa, tunanin me kike yi ne haka?" Na dubi Kausar ɗin tare da faɗin, "Ba komai wallahi. Me kuka gani?" Kausar ta ce mani, "Gaskiya na lura kwana biyu kina cikin wani hali na damuwa. Kin cika yawan tunani sannan kuma da yawan yin shiru-shiru. Wannan ne ya tabbatar min da cewa kina cikin wani matsanancin hali. Me yake daminki?" Dubana Kausar ta ƙara yi tare da faɗin, "Ko dai, ko dai." Na saurin duban Kausar ce mata, "Ko dai me?" Jenayi Kausar bata jinkirta ba ta ce mani, "Ko dai kin kamu da soyayya ne? Domin yanayinki yana yin kama da na yanayin wanda ya auka a cikin tarkon so. Wanda ya auka a cikin tarkon so shine zaki ga yana famar yin tunani jifa-jifa." Na dubi Kausar tare da faɗin, "Cap, ni kam ai ba zan iya wannan wahalar ba. Ba don komai ba sai don shi wanda kake yi domin sa. Yana can yana ci gaba da harkokinsa, bai damu da kai ba, kai kuma kana nan kana wahalar da kanka. Kana zaune kana ta faman tunani ya hana ka sukuni ka yi abin da yake gabanka." Kausar ta dube ni tare da faɗin, "Ke dai Allah ya kiyaye. Allah ya tsare ki da faɗawa tarkon san masu wani. Wannan shine ƙoshin wahala." Ga masu buƙatar sauraron shirye-shiryenmu a kodayaushe cikin sauƙi, to za su iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store a wayoyinsu na Android domin sauraron shirye-shiryenmu a kodayaushe. Domin sauke wannan manhaja tamu sai ku je Google Play Store ku rubuta Algaita Media TV. Ku sauke manhajar tamu domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu bibiyar shafin kafafen sadarwa kuma za ku iya biyo mu a shafinmu na Facebook Hausa Novel ko kuma Saminu Algaita. Za kuma ku iya biyo mu a shafinmu na YouTube ku rubuta Algaita Media da manyan baƙi. A nan ne za ku ci gaba da samun cikakken shirin da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Domin samun wannan shiri sai ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa. Wannan shine zai ba ku damar sauke bidiyoyinmu a kowane lokaci.
Sallama nake.